Let's start. Let's start.
The World Health Organization makes sure that every monkey surveillance chain is
Ina zai?
Information that results from well-functioning surveillance system that lets experts know when and where vaccination campaigns are getting implemented.
Ya yi haka nan ko?
This that enable polio to
Hmm? Wurin ya ma kyau ne? Ya ma kyau ko?
Protecting children and
Okay, so ina Zaid? Please, can you talk to Zaid so that he will off this thing for us?
SARS, Ebola, Zika, measles, and yellow fever. The rough thousands of people live in system is extensive and scattered.
Yeah,
From the most remote villages to desert zones, to huge cities, we find and stop the polio virus wherever it is.
Ma polio now.
Find out more about the global drive
So, as we said, Lawal, da Allah ya mun ɗan IT nan magana zo ya kashe mana abu. Ce me za mu fara da Allah ya kashe mana abu.
Polio is a disease that causes permanent paralysis. We can't cure it, but we can prevent it. Two important tools help to prevent polio. Two safe,
So, cholera,
When these vaccines is given
kamar yadda muka ce ko, is a
this is called the oral The other is given with an injection. This is called the polio virus. They both teach children's bodies how to fight off the polio virus.
The noise from the TV.
All polio vaccine
So cholera, kamar yadda muka ce ko, is a disease ne ko, is a disease that affect everybody ko, everybody, isn't it? Everybody is affected. Okay. So, but I think before we proceed, it's important a ƙara yin introduction ko? Don na ga wasu sun zo sabbi ko? Ko a ci gaba? A ci gaba, okay, fine. So, have we sent it?
Ya kamata a yi sending shi
Ba a sending ba. Bari a send.
Send it.
Eh, bari Ga wannan mail.
A wannan mail ɗin za ka
Okay, to bari.
I was thinking an tura.
A ban riga na tura.
What are you going to do?
I've already done with
Good. So we will just, you don't do your own. Now it's for doctors. Yeah?
Yeah, I just close. When you are done.
Okay. So let him send the presentation to us so that we. Lawal, where tana can? Okay. The banner is there.
Where is it? Let me see it. I hope you do it as I want.
Don't worry.
If you don't see, You pay me small.
Sit down, sit down, sit down. Sit down, sit down.
No, we just no, we cover am.
Okay, sorry.
Okay. Okay.
Researchers got to work on a vaccine to protect us against HPV. Finally, in 2006, this vaccine became available. The vaccine was safe and effective at stopping the HPV virus. Today, this lifesaver is able to cut cervical cancer cases by up to 90%.
Thanks.
It's safe and effective, and what's more, it's available for free in many countries across the world. To stay safe, girls should get the vaccine between the ages of 9 and 14 to give themselves
So I will do the objectives of the meeting, of the training, while Dr. Ibrahim will take the background. Zai ba ku ɗan history game da cholera, ina aka same shi, how is it da sauransu.
Then Dr. Ahmad will give you the prevention and sign and symptoms. Sign and symptoms of the, za mu yi shi duka tare da ku, ana tambaye ku kuna ba da ansa. It's going to be participatory. Tun da nan ba nursery school bane ko secondary school. We assume these are all adults. So okay. So okay.
Okay.
So that's why I'm telling you, ko baka zauna nan ba, in kana can zaka ga abin da za a yi. You don't have to be in this hall. Okay? Wanda suka zo latti ba samu wuri can ba, suna iya ba samu wuri nan ba, suna iya zauna a can. So na tambaya ɗazu ko, we know why we are here. Ko mun zo for training, ko ba haka ba ko? Okay, so what is the objective? Why, me yasa kuka zo training? Why? Not just because ka zo training kawai na cholera, you want, me yasa aka zo training? Why? Why do you think Ademola will come from Lagos or from Abuja or from NCDC to come to Zamfara and come to Ministry of Health and request that he wants to train his volunteers so that they will know what to do on cholera? So why do you think it's important?
Raise your hand.
You have talked a lot. You talk a lot. Kana gani sosai?
Yes, sir.
To ka cire tabaron nan. Wannan ba ta gani.
My own, the objectives of this meeting or this sitting.
One, just mention one. Kai naka, why, kai, why are you here? Yes, specifically why?
I'm here to give my contribution based on this particular program in order to in prevention, in order to give my contribution on how to get prevention on this particular project.
Okay, you want to give your contribution. Kana son ka bada na contribution?
Yes.
Okay, fine. Yes. In ka daga hannu ka faɗi sunanka. Me sunanki?
My name is Asiya Lawal.
Asiya, da Hausa zaki mana, da Hausa.
Ok, na zo ne nan dama don in koyi yadda zan kare kaina da kuma communities ɗina daga kamuwa daga kwalara.
Okay, menene community da Hausa?
Abin nan yankina, unguwata ko mutanena.
Yawwa, al'umma ko?
Al'ummata daga kamuwa daga kwalara.
Me cholera da Hausa?
Zawo da
Ciwon zawo da amai, okay? Very good, okay? So, Jamila, kin ji Asiya ta ce ta zo nan don ta samu ilimi akan yadda za ta kare yaɗuwar ciwon cholera ga al'ummarta, ko? Ko ba haka ba? Okay, akwai wani kuma? Shi ya sunanka? Eh? Aminu ya ce shi kuma ya zo don ya ba tashi gudunmuwa. Za mu saurari gudunmuwarka. Sai wa kuma, Hajiya?
Hajiya is raising her
Na zo ne don in
A sai kin gaya mana sunanki.
Sunana Sadiya Mamman.
Okay, Sadiya, alright.
Na zo ne don in ƙara ilimi dangane da abubuwan da za a koyar da mu, don in tafi wajajen yankina in faɗakar da su, in ganar da su yadda za su kare kansu dangane da harkar ciwon amai da zawo.
Dama 'yar jarida ce ki ko? Eh? Okay. Very comprehensive. Very comprehensive. Malama ce ki ko?
Malama ce.
Yawwa. Okay. So sai waye kuma wa zai ƙara mana wani abu? Yes.
My name is Sakina.
Sakina ko? Okay.
Ina so ne in san ya zan kare iyalaina da 'yan uwana ko da a ce sun kamu da kwalara, ya zan kula da su, ya zan kare su kafin ɗauki matakin zuwa.
Kai, very good. Very, very good one. Very good one. Doctor I is part of the objective, isn't it?
It's part of the
It's part of the objective, yes.
That's why you are called volunteers.
Yes. Yeah. Eh? Okay. Yeah, she mentioned a very, very important, Very important, yeah.
Very important.
She wants to know, she wants to have knowledge on how to give immediate support when somebody has cholera, before Going to the hospital is very, very important, very important. While Hajia here says she wants to know, she wants to have more knowledge on how to prevent the spread of cholera among the communities. The same thing as Asia mentioned that Aminu also, Aminu, how is different. Aminu say he want to contribute. You heard him.
Exactly. I heard him now.
He want to contribute.
He want to contribute.
So we are waiting for the contributions. No, you have to contribute. You must contribute. Okay. All right. So I think, Dr. Ahmad, these are the main objectives. Yes, these are the main objectives. Wannan shine babban makasudin haɗuwar mu nan wurin. Don a matsayinku na volunteers, a matsayinku na advocates, a matsayinku na matasa, idan kuka ga yaro, na farko dai ku samu ilimin na shi cholera ɗin, yaya yake, ya ake kamuwa da shi. Na biyu kuma, idan ma yaro ya kamu da shi ko ya za a kare yaɗuwa ta yi sauransu. Sannan abin da kawai za mu ƙara muku shine suwa da wa da wa za a kira in ya kama ma a kira lambar waya. Sannan in ta kama a je asibiti, wace asibiti za a je da sauransu ko? Da kuma ɗan wasu 'yan dubaru da salailai da za a koya muku wanda in nan gaba ma ana iya neman ku, saboda za mu samu information ɗinku da number da waya da komi. Za mu samu information ɗinku saboda in koda ta kwana, don yanzu annobar bata abun nan ba, bata zo ba, amma an yi ta samun ta jihar Zamfara. Doctor zai muku bayanin ta gaba ɗaya duka abin da ke faruwa ko? So muna godiya, wannan yayi kyau ƙwarai da gaske. That means we are not wasting our time here. People know what they are here for and they want to listen to what we are here for ko? Da Allah mu tafa mu kanmu ko? That's very, very good. Okay, so next one, I think doctor will continue. Yeah, so you have the you can use this, you can use your laptop, anyone you want to use.
Yes, Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka ji bayani daga bakin mai girma daraktan kula da lafiyar al'umma ta jiha, Dr. Yusuf Abubakar Hassan Zamfara. Kuma mun yi ƙoƙari lallai mun fahimci cewa menene ya kawo mu nan. So kuma duk mun fahimci dalilin da ya sa muke nan, kuma mun san me yasa muke volunteers kuma kan wani abu, shine kwalara. So ita kwalara, kamar yadda muka sani, rashin lahiya ce wadda yake kuma tana addaba al'umma a duk ƙasashe daban-daban, kuma mu ma a Najeriya da ma Afirka gaba ɗaya muna cikin yanki ko ƙasa wanda wannan rashin lahiya take addaban mu. Kamar yadda muka iya gani a rubuce, ina ganin kowa na iya ganin screen. Shin ita kwalara ɗin nan ma menene background ɗinta, menene ma a asalin ko ɗan takaitaccen tarihinta? Da ita kwalara dai, kalmar kwalara ba turanci ba ne. Kalmar kwalara, kwalara a matsayin kalma Greek word ne. Mutanen Girkawa su adda wannan kalma da suke kiranta kwalara. Amma me ake nuhi da ita ma'ana? Gutter of the roof. Mun san gaba ɗaya ba yadda za a yi ka yi ruhin ɗaki ko gida babu inda ruwa za su sauka. So duk ko inda ruwan nan za su sauka, idan sun zo za su tsaya? Sauka za su yi. To saboda kasancewa ita kwalara cuta ce wadda babban alamarta da damuwarta shine zawo da amai. Zawo da kuma amai. Wayannan kuma duk suna tahowa a matsayin abun da in a watery substance, kamar ruwa yake, kuma bai tsayawa ga jiki. Don haka su sai suka kiranta gutter of the roof, kamar wajen dararuwar ruhin ɗaki. Ma'ana suna ƙoƙarin su haɗu cewa to ita wannan kwalarar dararuwar ruwa ne daga jiki ta hanyar gudanawa da kuma amai. Don haka sai sun ka kira ta kwalara, daga nan sai ta ɗauki wannan suna a matsayin kwalara. Sannan kuma wata ƙwayar cuta wadda ke haddasar da wannan kwalara ana kiranta Vibrio cholerae. Su ƙwayoyin cuta kamar yadda muka sani sun kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda ƙwayoyin cuta na virus ka haddasa su, Akwai waɗanda na bacteria ne, akwai waɗanda na fungal ne, akwai wasu cututtuka ma waɗanda su kansu a ƙwayoyin cutar sai wani abu ya ɗauke su, sannan sun yi amfani da shi a matsayin wani mota ko abin hawa, sannan su tai su iya kai rashin lafiyar da za su. Amma dai broadly speaking, ƙwayoyin cuta su ne akwai na bacteria, akwai na virus, akwai na fungal. So ita ƙwayar cutar da ke haddasar da kwalara is a bacterial microorganisms. Bacteria ce, kuma ana kiranta Vibrio cholerae. Sannan an gano ta a shekarar 1883 ta hanyar wani sanannen mai binciken kimiyya wanda ake kira Robert Koch, wanda duk akalla nan ne wasu a J2, wasu S2, wasu da a nursing, duk an ɗan karanta ko da introductory part ne na microbiology. To definitely za a kawo a haɗu da sunan wannan mai binciken da ake kira Robert Koch. Ya gano ta ne a lokacin da ita wannan cutar ta gudana da amai ta ɓarke a ƙasar Egypt. Sannan ita wannan Vibrio cholerae ɗin tana da jinsi guda biyu. Kamar yadda muka sani, ƙwayar cuta za a gane ta gata, amma tana da wasu jinsi wanda muke kira strains. To ita ma wannan Vibrio cholerae ɗin tana da jinsi guda biyu wayanda ake kira biotypes. Akwai classical da kuma El Tor, su ne a gare ta guda biyu. Kuma an fara bincikowa da gano su da kuma cirike su daga cikin ɗakin bincike a shekarar 1905 a ƙasar Egypt. Sannan a halin yanzu ita ƙwayar kwalara mai suna El Tor ita ce ta zama babban matsalar ko babban matsalallen jinsin kwalara ko kuma jinsin Vibrio cholerae da yake haddasar da rashin lahiyar gudanawa da amai. To menene ita wannan kwalara ɗin? Aka ce kwalara wata irin rashin lahiya ce wadda take mai tsanani tare da tsanantaccen gudanawa da kuma amai, wanda yake hakan yana iya ja ga rashin ruwan jiki, kai har ma da mutuwa idan ba a yi agajin gaggawa ko ba a yi abin da ya kamata cikin lokacin da ya kamata ba. Sannan kuma me ke haddasar da ita? Ko dai ya kasance ta hanyar ruwa ko na abincin ci ko ruwan sha waɗanda wannan ƙwayar cutar ta Vibrio cholerae ta zo ta yi contaminating nasu. Don haka za ku ga yawanci za ku ji an ce muku is fecal-oral, daga abinci ya lalace an ɗauke shi an ci, sai matsalar gudanawa da amai sai ta samu. To sannan ita kuma wannan kwalara ɗin za mu ɗan ƙoƙari mu dibiya distribution ɗinta yake, saboda yanzu za ku zama volunteers ko kuma ma ku volunteers ne na kwalara. Za ku watsu cikin community, ku sanya idanu ga irin ganin yadda wannan cutar za ta rinƙa caccanza salon faruwa, wanda yake kuma ku kuna da ilimi akan ta, da kun ga wani alama za ku iya gane to in aka ƙyale irin wannan abun da ci gaba yana iya zama ga ɓarkewar cuta. To don haka yana da muhimmanci ku ɗan san yadda distribution ɗinta yake, yadda ta ɗan wawwatsu da ma wasu 'yan bayanai da hukumar lahiya ta duniya ta yi game da ita wannan rashin lahiyar. Ita wannan kwalara ɗin za a ga ta hi faruwa a wuraren da adda ƙazanta, inda akwai raggancin tsaftace muhalli, sannan akwai cinkoso, sannan ko wuraren da ake yaƙi, saboda duk inda aka yaƙi babu maganar tsari, mun san da haka. Yau in muka dibi ba ma yaƙi aka yi ba a Zamfara, amma in ka dibi jihohin da harkar ta'addanci ta addaba, mutane na ta zama 'yan gudun hijira. Idan mutum ya tai yanzu a camp ya ga irin zaman da aka yi, ya san nan ba maganar tsari. To.
To ire-iren waɗannan wuraren duk wurare ne ma da ita wagga rashin lafiya tana iya ɓarkewa. Sannan lokacin fari, idan akwai tsananin fari, maganar wani irin abinci za ka ci, ya tsafta ta yawa, ya taɓa shi, duk bata taso ba. So waɗannan su ne lokutan da ake yawan samun ita wannan rashin lahiya. Yanzu ga irin mutumin da a jihar Zamfara irin ku, cikin waɗanga abubuwan da suke iya hanyoyin da ke sa wannan rashin lahiya ta ɓarke, wane ne ya zama ya fi alaƙantuwa da munan wurin? Daga cikin matsalar rashin tsaftace muhalli, matsalar cinkoso, matsalar yaƙi da matsalar hwari, wane ne ya fi damuwanmu ko ya fi alaƙanta da mu da mu kula da shi sosai wajen kare wagga cutar? Sai ka faɗi sunanka, sai ka ba da ansarka. Kun san kamar yadda director ya bayani, zai zama interactive, ba zanna za a yi ta magana, it is going to be interactive. I talk, you talk, I contribute, you contribute. So as we have said, the disease is most common in places with poor sanitation, crowding, war and famine. So as far as Zamfara State is concerned, among these factors that predisposes a community to a cholera outbreak, which one is more of concern in Zamfara State? Tunda ku ai volunteers ne da Zamfara State.
I'm Aminu Sani Bani.
Okay.
Among of those one there is poor environmental sanitation.
To haɗe shi da Hausa.
That is ƙarancin tsaftace muhalli.
Matsalar tsaftace muhalli. To sai mi? Sunanki da ansarki.
Sunana Jamila Musa Kanoma. Ni na fi ɗaukar shi ta ɓangaren crowd in muka duba IDPs da muke da su saboda rashin zaman lafiya da muke da shi.
To mi a sunan ya crowd yake da Hausa?
Cunkoso.
Yawwa.
Za ka ga al'umma sun taru kamar primary school, sun haɗu sun yaɗu. Na aka ci, na aka kashi, na aka Iya haifar da wannan.
Exactly. Eh, haka ne. To akwai kuma wani mai wata ansa?
Sunana Nasir Iya. Ni na ɗauka shi kamar hanyar yunwa, ko kuma in ce ba duk dai ba wani abu ba, kamar yunwa, misali yan gudun hijira da sauran almajirai. Sukan iya duk abin da sun ka samu su ce su ci ko kuma su sha.
Eh, haka.
Wannan shi ma yana tattare da ƙwayoyin da aka ɗauke da kwalara ko kuma barkewa amai da zawo.
Eh, haka.
Wanda zai yi tasiri ga
Eh. Sai mi kuma? Malama, sunanki da contribution ɗinki.
Kamar mafi akasari da ake samun cunkoso na shara, wurin zub da shara, muhalli. Idan ba a kula da wuraren nan kuma magudanan ruwa, to tana iya sa a samu ɓarkewa.
Haka. So ina ganin ga bayanan da na yi da kuma a gudunmuwar da kuka bayar, idan muka dibi matsalar kwalara a nan yankinmu, yana da kyau mu kula da tsaftace muhalli, kula da rage cinkoso, sannan sai abin da ita wannan malama ta yi magana na cewa irin kamar almajirai ko 'yan gudun hijira, saboda rashin isasshen abinci ba za a kula da ya tsafta abincin da ya ci ba, to yana iya ƙila shiga kamar gehen hwari in muka dibe shi haka nan. Amma dai babu wanda ya ce yaƙi na cikin abin da aka case ɗin Zamfara State ko? To an fahimci haka. Yanzu ku a matsayinku na volunteers, in kun ka shiga cikin community, kun san your areas of concern: poor sanitation, crowding, sannan da kuma a mai yiwuwa matsalar hwari, musamman ga wasu class of people da ba su da isasshen abinci. So kun ga area da za ku fara shigowa ku fara maganar me ba da agaji da kare afkuwar wanga rashin lahiya ta. Sannan sai abin da kuma WHO ta ce, ƙasashen da wa'annan matsala ta faruwa akwai Afirka ciki, wanda yake muna ciki, South Asia na ciki and Latin America. Sannan kuma ƙididdigar da Hukumar Lahiya ta Duniya ta bayar duk shekara, don ku san, ku saurara ku ji, kuna da jan aiki, duk shekara akwai sama da case na kwalara 1,300,000 zuwa miliyan 4 da aka samu duk shekara. A duk shekara kenan.
Kun ku ga ba ƙaramin case aka samu ba kenan. Ta sannan a ita wannan kwalara, shin mi ka haddasar da ita? A matsayinka na volunteer, ya kamata in ka tai kana magana, to menene ma ka sa a same ta? Idan ka shiga community, menene za ka gani da zai cewa eh to.
Sorry, doctor. Waye Munir Isa? Hmm? Tashi tsaye. So nawa ka sa hannu ga register na shigowa?
So guda.
Akwai wanda ya sa ma hannu? Ka sa wani ya sa ma? Akwai wanda ya sa wani hannu?
Akwai wanda ya sa.
Wane ne?
Ni ne.
Ok, tashi tsaye. Ina tag ɗin shi? Ina tag ne?
Yana hannun shi.
Bari in gaya muku abin da ba ku sani ba. Wannan abin da kuka yi, an gane ku a Germany, an gane ku a Abuja, an gane ku a Chadi, an gane ku wannan wurin da kuke gani, duk abin da kake ana ganin ka ko ina duniya, duk inda muke da office ana ganin ka. Kun dai ga ba gabana kuka yi ba. Eh? Duk abin da ka yi nan komi, duk wannan abin da muke ana kallon mu. In fact, sai da ma aka ba da dama sannan kuka shigo nan. So you have to behave very well. Ko jika wani ka ɗauka wadda ba taka ba nan za mu gani. Ko kuɗi ka ɗauka ko hararan wani kai da za mu gani. Allah za a gani. Hmm? So an baka tag 003 da kuma 007, haka ne? Signing ɗinka na farko 10:14, signing ɗinka na biyu 10:40. Haka ne? You have to be careful. Hmm? Don kuna matasa, inda mun gani da jidali da wanda ya zama. Amma dai je ka maida musu guda, sai ka soke attendance guda, sai ka ɗauki guda. Ba a sa ma wani hannu. Hmm? Ka baya haka nan ka ga. Ka dai kira shi ya zo. Ba mai sa ma wani hannu. Ni kaɗai zan shigo nan wurin ba da wannan. Ni kaɗai. So a bayan haka nan ka ji ko? Ya sunanka? So that you know what? Is this place is surrounded by CCTV camera everywhere, everywhere.
Correct.
Ko toilet akwai camera nan, ko toilet. No, I'm telling you, ko toilet akwai camera nan. Eh? Wallahi akwai camera. Eh.
Mu mata ya za mu yi musu?
A'a, ba za ta ɗauki hoton komai ba. Ba za ta ɗauki hoton komai.
To mata ɗaya kin damu da su, ba ki damu da maza ba.
Ban ce kina jin tsarin ki tsarin ki ba. No. Akwai abin da ta ɗauka, akwai abin da ba ta ɗauka. Ok, ba kyamara a toilet, ba kyamara a toilet. So that is it. Doctor, continue.
Okay. So sai ka ɗan so kun ji bayanai, kuma kai yanzu ana training ɗinka ne ka zama a reliable and resourceful somebody. Mu yanzu in public health, in kai haka, idan ka ce mana akwai problem na cholera, we will not agree with you because you once tell lies. So be careful. So causes of cholera, abubuwan da ke haddasar da ita. Vibrio cholerae, the bacterium that causes cholera, is usually found in food or water. Mahi yawan lokuta ana samun wannan ƙwayar cutar mai suna Vibrio cholerae, wadda ita ce take haddasar da cutar kwalara, ga abinci ko ruwa waɗanda a bayan gari na wanda adda rashin lahiya ya yi contaminating ɗinsu. To kuma ina ne a common source ɗin da aka iya samun wanga contamination ɗin na bayan garin wanda adda rashin lahiya? Ana iya samun su ga municipal water supply, yadda ake samun ruwa na gari. In muka lura, akwai wanda a birnin ruwa nan. To mun san yadda pipe borne water yake a birnin ruwa. Ba ita ɗaya ba ce, amma dai na kawo misalin ta saboda nan za a fahimta a ga abu.
Za ka ga yawanci kusan kashi 80% na pipe ɗin ruwa duk cikin kwata sun ka bi. Sannan abin da mutane ba su sani ba, pipe ɗin nan kuma in yanzu gidan Malam Sani za a aiki an ka ce tiwa ta kawo rairai, hawan su za ta yi ta wuce. Amma su abin da mutane ke ɗauka, in dai ba wai pipe ya datse ruwa ba su shigo ma gida ba, duk yadda za su shigo, in dai suna shigowa ba matsala. To waɗannan heavy trucks ɗin idan sun ka hau pipe PVC na roba, in bai kare biyu bayan rabu, yana yin tsagewa. Idan ya tsage, waɗannan kwatar da wannan pipe ɗin yake ciki, duk abin da a ciki na iya spilling ya koma cikin pipe ɗin nan. Haka kuma za su rinka shiga. Gwamnati na ta kashin ɗimbin kuɗaɗe a water board ana water treatment, amma kuma ga mutane na samun matsalar irin zawo da amai ta hanyar ruwan sha, saboda yadda an ka sako ruwan ba haka nan sun ka kai gare su ba. To nan aka samu wannan. Ko kuma a ce ice made from municipal water, ko kuma ƙanƙarar da an ka yi. Yanzu wannan ya yi daidai da lokacin da muke ciki. Yanzu ana azumi, za ka isko akwai ƙanƙara ta
Duk wanda za a cewa kwalara ta kama shi a cikin wani community, dole dai in dai ba yaro ba ne, babba ne, in ba mace ba ne, namiji ne. So ga wanda ke aiki ko na kula da al'umma, baya tafiya dunkule, ba ka ɗaukar bayani yanzu ka turo ma chief na kwalara ba tare da ka gaya mai su wane ne kai ka gani a matsayin abin da ka gani ba as a volunteer. A anguwarka A an fi samun cholera cases, kana son ka yi reporting as a volunteer. To dole ne ya zamana kana da tunani da kuma tabbacin cewa sai ka kula da shekarun waɗanda a affected, sai ka kula da jinsin su, mata ne ko maza ne, sai ka kula da settlement, sai ka kula da ward, sai ka kula da local government. To ta haka nan report ɗinka ka iya zama usable and tangible report. Amma yanzu in ka samu case ɗin cholera 50 kawai ka turo su, babu age distribution, babu sex distribution, babu settlement, babu ward, you are not reporting anything. Anybody can sit down anywhere and develop the figures and send. So amma as a volunteer ko wanda yake aiki as a trained, to dole ne ya zamana ko da za ka je community inda nan ne za ka yin activities ɗinka, to ka san da cewa za ka lura da shekarun waɗanda abun ya kama, gender ɗinsu, settlement nasu. Kun san akwai bambanci tsakanin settlement da ward. Mayana mecece? Under Mayana muna da settlement na suna da yawa. Over time as a volunteer dole za ku sani. To don ku san akwai bambanci. A settlement ma, wani settlement ya yi wani settlement yawan gidaje. To yana yiwuwa under Mayana ward settlement A ya zamana cikin settlement A ɗin nan kana da gida 200. Sannan settlement B kana da gida 50. Settlement C kana da gida 15. To kila sai kasance a settlement A nan kana da cholera cases biyar, a B kana da cholera cases biyu, a C kana da cholera cases guda. So dole ne for your work to be effective and professionally done, duk sanda za ka ba da report, wanda duk zai diba shi zai gano to in ya je Mayana, ya je Gusau Local Government, to a Mayana so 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 person Sakina Ahmad as a volunteer ta yi reporting cholera cases from Mayana ward under Gusau LGA, settlement A, B, C and D. Settlement A five cases, settlement B three cases. This is how you will dissect your report.
So that da an diba report ɗinka, in za a je intervention, an san kai tsaye inda za a je. Amma dan ka zo ka ce wai ka kawo case na cholera daga Mayana ward, Mayana ward shiya nawa an Mayana? Suna da yawa. Ina ga Gusau akwai ward ɗin da yawan su ya kai har sun hita wajen gari. Mayana na san ba cikin garin Gusau ɗaya take ba. To da ka zo ai ka ga Ƙola ba Gusau ba ce. So ka ga in yanzu akwai case can wurin ka ce Mayana, wani ya tashi ya yi kan wurinka. So you are sending nothing. So wannan chart ɗin da kuka gani, age distribution of cholera cases ne in Zamfara State. Yadda shekaru da kuma jinsin a cholera cases yake a Zamfara State as of 2023. Za ku ga ƙasa. We don't have the, excuse me, in video recorder. Are you part of the EOC managers here? Kuna da pointer?
Ba su da ita.
Eh, babu pointer. Yana pointing?
Daga nan? Zama su.
A wanga kawai scrolling ne kawai. Ba mu da pointer.
Okay.
Kuma my own ya ba ya da batir kuma it's not.
Magana shi na
Amma dai wannan should have, dan dai bai
Magana shi na farko da ni.
So za ku ga sadda duk za ka dibi chart yana da vertical and horizontal axis. Vertical ɗin nan shi muka ce ma Y axis. Horizontal shi aka ce ma X axis. So za ku ga ga wanga chart ɗin na age sex distribution, abubuwa biyu ne an ka haɗe. Akwai shekaru, akwai sex. So za ku ga vertical yana gwadin age distribution. Daga ƙarshe, daga ƙasa 1 to 5, 6 to 10, 11 to 15, 16 to 20, har zuwa 46 and above. Wayannan gaba ɗaya shekaru ne na waɗanda adda cholera cases as of 2023. Za ku ga yara 'yan cikin group ɗin shekara 1 zuwa 5 su ne sun ka fi kamuwa da cholera a wannan report ɗin da kuke gani. We just need this pointer. Or I should go there and point it myself. Because they will not understand all my jargons. In dai ba su. Okay, let's use the cursor. Let's use the cursor. So let us use the cursor. Then it eases my job. So za ku ga wannan shine aka ce ma Y axis. Wannan kuma shine aka ce ma X axis. This signifies age group na cases ɗin wanda are affected. Wannan kuma horizontal ɗin ga yana gwada number of cases. In ya fara daga 0 har 1000, 2000, 3000, 4000 and above. So as far as wannan chart ɗin is concerned, yana gwadin age and sex distribution na cholera cases a Zamfara State. Yellow color ɗin nan gaba ɗaya mata ne. Wannan green ɗin gaba ɗaya maza ne. So za ku ga daga shekara 1, 'yan group ɗin shekara 1 zuwa shekara 5 su ne a da cases nan wurin, kuma su ne yawa. Idan muka ɗauki 'yan group 1 zuwa shekara 5 na mata, ga na mata nan waɗanda za ku ga cases ɗinsu ya kai wajen 4,000. Amma za ku ga na maza ya ma wuce har kusan 5,000, ya wuce 4,000 har ya shiga 5,000. Yana nuna ma su wa na yawa kenan? Maza. 'Yan wace shekara? 'Yan 1 to 5. So idan muka je ga bar ta biyu, muka dibi 'yan shekara 6 zuwa 10, sai mu dibi ga maza nan ga mata nan. Har yanzu in muka dibi za mu ga maza sun fara sun kai har kusan 3,000.
Mata kuma suna nan sun ɗan hita 2,000, ba su wuce ba su around kamar 2,700 zuwa takwas. To haka zai ta tafiya har aka zo ga masu shekara 41 zuwa 45, waɗanda kun gane su, su ne ƙarancin waɗanda kwalara ta kama. Amma kuma daga shekara 46 zuwa sama kuma kun ga sun ƙara yawa. So cholera cases kenan abubuwan da muke da shi, tsofaffi da ƙananan yara sun yi zama affected. Daga cikinsu kuma maza sun yi mata yawa. To wannan shi ne abubuwan da wannan chart ɗin ka ƙoƙarin gwada muku. Amfanin ku gane shi dan idan kuka hita as volunteers, ku ba da attention ga shekarun waɗanda kuka samu affected, ku kuma ba da attention ga maza, ku kuma ba da attention ga mata ta hanyar ƙidayawa da bambantawa. So that idan aka tura report ɗinka, aka tura report ɗinki, wancan ya tura nashi, in aka haɗe su gaba ɗaya na Zamfara State zai hito haka. That shows cewa you are a good volunteer kuma you are supplying the appropriate information kuma using appropriate data. So wannan shi ne. Akwai mai wata tambaya game da wannan hoton?
Yeah.
To.
Age da na gani 1 to 5 kenan, su yan 0 years 10 months yara ba su kamuwa da cholera?
A'a, suna kamuwa. Amma cholera
Kamar limitations ɗinsu.
Yawwa.
Kasan dama still akan issue ɗin tsafta ne. Abin da yasa za ka ga mafi yawanci waɗannan 'yan ƙananan shekarun, tunda kamar da wanga graph ɗin, age group ɗin from 1 to 5 ne.
1 to 5.
Those less than 1 years of age, kaga mostly breastfeeders ne. Ko sannan kuma za ka ga from birth to 6 months exclusive breastfeeding ma ne ake yi. So mafi yawancinsu kamar suna kan maternal immunity. To amma abin da zai jawo su ƙila faɗa ma wanga issue na cholera, ba kowace mace ka exclusive breastfeeding ba. To kaga za ta iya faɗa, su ma suna iya kamuwa. Amma dai for an ideal exclusive breastfeeding, it is expected that wannan maternal immunity din ya abun ga ya taking care cewa su kamu da wannan cutar, kamar kariya ce gare su.
To ka fahimci dalilin da yasa emphasis was on daga year 1 zuwa sama ko? Okay. Any other person?
To me yasa maza sun fi yawan kamuwa da ciwon cholera?
Eh to ita rashin lafiya ai ba ka cewa kamuwan ga kake kamuwa.
A'a, da an kai bayani na maza.
Babu wani predisposition na cewa cuta ce da ta kama maza ko mata. Amma yadda yanayin outbreak ɗin ya zo, sai maza suka yi kamuwa bisa ga mata, possibly kila saboda activities ɗinsu. Wataran activities na sa ka zama exposed. Shi yasa wani bi za aka ce ma daga yawancin rashin lafiya za ku ji ana maganar risk factors. Factors ɗin da suke sa ka zama exposed to ka kamu da rashin lafiya. Yanzu in ana maganar road traffic accident, ina ba ku misali ne. Su a at high risk? Maza, saboda they travel more often than mata. Ba wai kuma su ba su shiga cikin accident ɗin ba, amma dai dama rashin lafiya dama akwai risk factors, kuma wata risk factors akwai wanda suke lifestyle ne ka sa ka zama at risk. So wayannan kenan.
Kuma
Eh, bari a ƙare mata bayani.
Duk da dai muna mun zo nan ne we are all here to learn.
Yeah.
Amma a nawa tunani, idan aka ce cuta, sai in ga su mata suna da hanyoyin da suke da cututtuka bisa ga maza. Kaga kamar menstruation period. Mata sukan hidda cuta sosai bisa ga maza. Ba su da wannan damar da Allah ya ba mu. Ni kamar ga nawa tunani. That observation, kamar ciwon ciki. Ai kaga yadda ciwon ciki zai ma namiji tsanani, ba zai ma mace haka nan ba. Saboda tana da hanyoyin hidda cuta da dama. Kamar haka nan, duk da dai ga Nawa observation ne nawa.
Yes, bayanin ki ana saurare ne, but kin san ita ga rashin lahiya, ko ma kana iya hidda cuta ko ba ka iya hidda ita, akwai factors da suke sa rashin lahiya ta yi ma wani tsanani fiye da wani. Na muku magana ta su immune status na ce. Yadda immunological strength ɗin wani yake daban da wani. Dan me yasa kowace rashin lahiya sai ta rena sikila, for instance? Saboda sikila patient suna da very low immune system. So they are prone to or they are at risk of so many things compared to wanda abba sickle cell patient ba. Sannan kuma level of irin lahiyarka, ko kana da good immune system, in ya zamana kana da wani ongoing ko kuma wani rashin lahiya cikin jikinka, ba ka ɗaya da wanda shi lahiya ta lau in abu ya shigo. Saboda is a system ne that is holistically addressing any issues da ya shigo cikin jiki a matsayin disease ko a foreign something, just to get rid the body, free of that body. So akwai wannan issues ɗin. Sannan kuma akwai wasu rashin lafiyoyi da su kuma ba ruwansu da age or gender variation, ko mace ne ko namiji ba ruwansu. Cholera is one of them. So mace ba ta da wani advantage ko ba namiji na zama nisanta ta daga cholera ko kuma ta kamu, unless in ba tana practicing appropriate hygienic principle ba compared to namijin da. So ba su da wani predisposition over. But akwai wasu rashin lafiyoyi da a hakan, amma dai cholera ita ba ta ciki. Eh, ba ta da wannan.
Sannan essence na presenting the data in chart like this is to see, it's a research mai magana me yasa maza suka yi kamuwa bisa ga mata. In ka yi research ɗinka sai ka fara gano to wanga issue me yasa waɗannan group ɗin suka yi kamuwa da rashin lafiya kaza bisa, sai ka duba ya habit ɗinsu yake, wannan environment nasu, social life ɗinsu, duk waɗanga abubuwa ne na bincikawa sai a gano ƙila ga dalilan. Ƙila mazan yanayin fitarsu ne, mu'amalolinsu waje da sauransu can predispose them to all these things. Ƙila an ka sake yin wani research ana iya ganin cewa ƙila yanayin environmental conditions ɗin sun canza, mata a wannan lokacin sun yi kamuwa da kaza bisa ga maza. Wannan su ne some of the reasons da aka iya gani. Amma it's a research. Kuma an yi shi a manufa a tsaya a karanta me yasa waɗanda ke samuwa da wannan, sai a ɗauki matakin kariya.
So,
46 above, kamar mata sun fi zama.
Eh, 46 mata sun ɗan yawa haka slightly. So sai wanga, shi kuma wanga kusan shi are the most one of the very good slide ɗin da nika son ku as volunteers ku ba da attention gare shi, because your job start from here. Idan kuka lura, wannan distribution of cases ne na cholera a Zamfara State by month. Idan muka lura, January, February, sannan muka ɗan sa aka ɗan, sai a February aka ɗan fara ganin cases kaɗan. At March sun ɗan ƙara yawa. April an fara samun cases. Za su yi ta zuwa progressively until August. So at August, in August up to September, nan ne highest period ɗin da ake samun cholera cases. As a community volunteer, henceforth daga wanga training ɗin, dole ne attention ɗinka zan kana lura da community ka, kana lura da month ɗin da ake ciki, kuma kana sa idanu ga cholera cases. Having known in mind cewa akwai wasu watanni waɗanda sannan kake expecting ya ɗaga. So kuma wannan yana ba da room na early preparations and appropriate preparation yadda za a kare ma samun shi ya zama as an outbreak. So da zarar April ya yi, duk wasu shirye-shirye da wani attention da wani sa idanu da ma wani faɗakarwa da za ku yi ma al'umma community na tsaftace muhalli, gyara gota, hana shara, Open defecation da almajirai ka yi, a faɗakar da duk lokacin ya kamata, saboda ku yanzu as a trained personnel kun san cewa tun daga April abubuwan nan suna iya ɗan za su ɗan ƙara kaɗan kaɗan suna yin sama har su kai August da September. Kun san cikin tsululun damuna ne. So kuma ga lokacin duk wata rijiya da aka buɗe ko wani rijiya a cikin community da aka ɗiba ruwa ko wata shara da aka defecation samanta, an yi ruwan sama sun sauka da sun yi draining duk abin da a ciki ya koma cikin waɗannan wuraren. In ma wani gulbi ne ko wani ƙorama ce da aka shan ruwa, ya gama draining lokacin. So shi yasa za ku ga abun na overshooting a irin wannan lokacin. Amma the essence na ku gane shi yanzu, ku to prepare yourself. Kun zama trained, kun san yadda cholera yake tafiya month by month, kun san kuma lokacin da ya kamata ku zama very active and alert. Kun san lokacin da ya kamata ku yi ta ƙoƙarin jawo community ga jiki, kuna gwada musu abubuwan da ya kamata su yi, saboda in aka ci gaba kun san inda za a je. So wannan shi ne wannan slide ɗin muka son dama ya yi drawing attention ɗinku game da cholera cases. So sai the last one, wannan kuma yana gwada muna yadda as of 2023 yadda cholera take a Zamfara State. Local government ne na ƙasa: Zurmi, Anka, Gusau, Shinkafi, Bungudu, Talatan Mafara, Bakura, Maradun, Ƙauran Namoda, Birnin Magaji, Gumi, Bukkuyum, Maru, har Tsafe. Oh. So kun ga yadda cases ɗin cholera suke ga halin yanzu. Ba mamaki shi yasa Zurmi 'yan Sans Frontiers suna da treatment center can. Anka, state government is doing all its possible best. Akwai MSF can wurin ma. Akwai su a Shinkafi. Akwai su kuma Zurmi. Kuma kun ga wannan chart ɗin na nuna su adda local government ɗin da sun kai number of cases. To in haka kawai za ku yi ta ɗauko report ba tsari, ba a iya samun wanga information. So dole ne ka san wace local government kake reporting, wane ward kake reporting, wane settlement kake reporting, wane gender kake reporting, wane age group. Sai an yi haka aka iya gane. Yanzu wanga abun kun ga da director ya dibai, to ya san the next life, ya san inda zai ruga ya ce a yi ci wancan local government ɗin. Saboda ga abin da data yake speaking. To ku as community volunteers, amfanin shi henceforth za ku zama cikin team and partners da ke supporting activities na cholera. To dole ne ku san yadda ya kamata ku ɗauko bayanan da suka iya ba da sahihan, a ingantaccen bayanin da aka yi amfani da shi a taimaka ma al'umma. Amma in kun yi shekara nawa cikin community kana ɗauko report ɗin da bai da tsari, babu wani abu da aka yi amfani da report ɗinka. To wannan shine makasudin dama nuna muku wanga abubuwan ku san yadda suka tahiya, ba haka nan ɗaya suke zube ba. A'a, sequentially ne and systematically aka ɗauko bayanan ana kawo su don su ba da ma'ana ta bayyanan da za a taimaka ma al'umma. So ina ga with this, we are done. Mai tambaya ko kuma wani abu da bai gane ba, amma dai at this point, wannan training ɗin ya isa ku zama a very good community volunteers. Kuna da basic information ɗin da wanda bai cikin wanga training ɗin bai ji su ba. Sannan you have every strength to support cholera activities in Zamfara State. Ga director, ga SE, you are now a partner. Thank you very much.
Wannan rubuta a nan zuwa? Okay, it's like we have come to an end. Yes, kusan duk abin da ya kamata a tattauna, an tattauna ko?
Mai tambaya, saboda muna tambayoyi guda 30, kowa guda guda.
Akwai tambaya.
So mana mu tambayi.
Mai shayarwa.
Mai shayarwa.
Eh, in tana ɗauke da cholera, tana iya transmitting ɗin shi ga jaririn da take shayarwa ko
Jamila.
Giving birth is
Ba ki tambaya? Ba tambaya. Ok, to hanyoyi nawa ake kare, hanyoyi nawa ake iya kare yaɗuwar cutar kwalara? Zainab. Ana son a kare yaɗuwa da cutar, wata hanya guda.
Tsafta.
Ni yanzu ni wanke takalmi na.
A'a, ina in ce tsafta ina magana tsaftace abun da za a ci da muhalli da kuma irin yanayin abincin da mutum
Ko ni je ni brush, ko ni je ni yi wanka. So mu tsaya, mu tsaya. Tsaftace muhalli. Na gyara muku ko? Tsaftace muhalli. Okay? Sai wasu tsafta kuma. Ummi.
Personal hygiene.
Personal hygiene. Oh, yes. Mutum ya tsaftace kanshi ko? To, me in an ce personal hygiene, me ake nufi?
Personal hygiene, tsaftace kanka.
Kamar ya?
Wanke hannu.
Good, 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 very good, very good. Wanke hannu in mutum zai ci abinci, da kuma wanke hannu bayan an fito daga waje ko? Ko? Okay, so personal hygiene, environmental hygiene, sai me kuma?
Food hygiene.
Yes. Food hygiene. Ko? So, me ake nufi da food hygiene? Sai an tambaye ka za ka faɗa. Ya ake tsaftace
abinci?
Misali, mangoro.
Mangoro,
Kaga abinci ne ko kuma in ce fruit ne wanda za a iya sha kowa, amma ba haka za ka consume ɗin shi ba. Ka tabbatar da ka wanke shi.
Especially yanzu cikin azumi ko? Ana su salad ko irin fruit ana amfani da su sosai. So ya za a wanke shi? Ya za a wanke shi?
Ruwa masu kyau. Ba ka cewa ka ɗauko ruwan zafi ka ce ka wanke mangoro, kila ya tashi daga wani abu. In ka ce ka wanke shi da ruwan zafi. Kila wani Kila wata sabga ce can daban, kila juice za ka yi ko wani abu.
A faɗa musu ga sunan suka.
In ka ce ka wanke shi da ruwan zafi ko ruwan
Kenan ka ga su mata su kiyaye ko?
Insha Allah.
Da tsaftace abinci da sauransu ko da muhalli. Okay? Sai me kuma ta kare yaɗuwar
Environmental hygiene.
An faɗi. Amma yi bayani me kuke nufi da environmental hygiene?
Environmental hygiene kamar irin Gota-gota na unguwanni haka, ya zan ana kwashe shara, ana tsaftace su.
Tsaftace muhalli.
Da irin environment namu haka da za ka ga ana yin reservoir na ɗiban ruwa, ba a rufe su. Cikin dare ba a san abin da zai zo ya sha su ba. Kuma mutane su ɗiba su sha. In an yi ruwan sama kuma suna gaura ciki, kuma ana ɗiba ana sha. Za a tsaftace su a masu marahi ya zan sun zama tsaftataccen ruwa.
Marahi ko? To, sai me kuma? Idan ruwan sun gurɓace kuma akwai wani abu ciki, me ya kamata a yi musu?
Ruwa idan sun gurɓace ana iya dafa su.
Very good.
A yi boiling nasu. Da sun tafasa sai a tace su, a yi amfani da su.
Akwai abin da aka ce ma chlorination. An taɓa gaya muku chlorination? Eh? A yanzu a matsayin ku na volunteer, idan kuka ga wasu rijiyoyi waɗanda akwai ruwa cikinsu, ko mutane suna shan ruwa, amma duk lokacin da suka sha ruwa, sai su kamu da zawo da amai. So kuna iya ku sai ku faɗi, sai a zo a ɗibi ruwan rijiyar, sai a je a auna a gani a sa. Idan aka ga akwai ƙwayar cutar da ke kawo wannan zawo da amai, akwai abin da ake ce ma chlorination, chlorine. Kun san chlorine? Akwai certain amount of chlorine da ake sawa cikin. Ba ku taɓa gani ba a tsunan chlorination?
So akwai wanda ake zubawa sai ya kashe ƙwayar cuta, sai kuma ruwan su koma lafiya. Ana kuma boiling ko? Amma ba kowane ƙwayar cuta ake iya kashewa wurin boiling. Wani.